Ya taken mu mun tsada gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Shirin Ana Yi Da Kai shiri ne da kamar yadda kuka sani muke tattauna akan al'amuran da suka shafi al'umma baki ɗaya ta kowane ɓangare. Kamar yadda kuka sani kuma muka alƙawarta muku, a wannan lokaci na sallah mukan bibiya tare da tattauna da mutane daban-daban akan yadda suke gudanar da shagulgulan sallah a wurare daban-daban. A halin yanzu muna a jihar Kano, wani waje da ake cewa filin polo, inda za mu tattauna da wasu daga cikin mutane waɗanda suke, kamar yadda kuke gani dai a halin yanzu, waje ne dai waje inda mutane da dama ke zuwa domin su shakata don taya junansu murna ta sallah da kuma taya kansu farin ciki a wannan lokaci, musamman wannan lokaci da ake yi na wato bikin sallah. Yanzu za mu ɗan tattauna da wasu daga cikin mutanen da suke a wannan waje. Kamar yadda kuke gani dai, mutane ne daga wurare daban-daban waɗanda suka halarci wannan waje domin taya kansu murna ko kuma taya junansu murna tare da 'yan uwansu baki ɗaya. A halin yanzu muna tare da, ban san ya sunan malam.
Suna Muhammad.
To daga ina ka zo nan wannan kenan?
Na ban ji ba.
Daga ina ka zo wannan waje kenan?
Daga Lamido Crescent na zo, Nasarawa Local Government.
To yaya ka gudanar da hutun sallar ka a wannan lokaci?
To alhamdulillah dai sallah ta zo mun yi lafiya kuma haɗu da 'yan uwa da mutanen arziki, alhamdulillah. Kuma ya zo kuma mun gama lafiya.
To menene saƙonka ga al'umma, musamman 'yan uwa da abokanan arziki, musamman a wannan lokaci?
Eh to, abin da nake son faɗa shine ina son kowa ya zauna tare da uwan shi kuma a samu zaman lafiya, saboda in ka duba yanzu Najeriya muna cikin matsaloli da yawa na sace-sace da abubuwa da yawa. To so nake mutane su dinga zuwa a samu zaman lafiya.
Alhamdulillahi ala kulli halin. Kaman shagulgulan sallah a nan Kano, gaskiya muna farin cikin yadda an yi shi lafiya kuma an gama lafiya. Alhamdulillah.
To yaya ka gudanar da hutun sallar ka tare da musamman halin zumunci, yanayin mu'amala da 'yan uwa da abokan arziki, ba mamaki an haɗu ko an yi ziyara haka, ya ka gudanar da hutun sallar ka?
Alhamdulillahi, mun gudanar da hutun sallah shagulgula, mun ziyarci 'yan uwa, kuma baya ga ziyartar 'yan uwa mun gabatar da abin da ya kamata. Muka zo nan filin polo domin abokananmu ne a nan wurin. I'm once a chief security officer to the Polo Club here. Muka zo mu sadar da zumunci.
To menene saƙonka ga al'umma na duniya baki ɗaya?
Sako na ga al'umma na duniya gabaki ɗaya, more especially Nigeria, a zauna lafiya, mu ci gaba da addu'o'i ma shugabanninmu. Ubangiji Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Ba mu da wani zuwa da ya wuce nan wurin Najeriya, ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Duk musulmin da yake, ko musulmi ko Kirista, kowa ya sa addu'a tare da shi. Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar nan.
Sunana Fatima.
To ya aka gudanar da hutun sallah, musamman lokacin ziyara ne da aka sani da kuma wato ziyartar wuraren da ake shagali, ya aka gudanar da bukukuwan sallah?
To gaskiya alhamdulillah, mun yi bikin sallah lafiya, an ƙare lafiya, kuma akwai daɗi gaskiya sosai sosai, mun nishaɗantu.
To daga ina aka zo wannan birni na Kano?
Zamfara.
Daga Zamfara kika zo Kano saboda ki samu nishaɗi kawai na sallah.
Haka ne.
To wane saƙo kike da shi ga al'ummar duniya baki ɗaya?
Eh?
Wane saƙo kike da shi ga al'umma na duniya baki ɗaya? Kina taya su murnar sallah?
Eh, ina taya su murnar sallah gaskiya sosai sosai. Allah maimaita mana.
Sunana Husna Farawa.
To ya aka gudanar da bukukuwan sallah a wannan lokaci?
A bukukuwan sallah alhamdulillah, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Bukukuwan sallah alhamdulillah.
Wane saƙo ake da shi ga al'umma na duniya baki ɗaya?
Sako da al'umma shine da Allah a tsaya a dinga kula, a dinga bin haka komai dai a hankali. Kuma ina yi kowa da kowa fatan alkhairi, Allah ya ƙara maimaita mana.
Ibrahim Khalil.
To yaya kai sallah? Ka yi sallah lafiya?
Lafiya lau.
Ina da ina ka je da sallah?
Da sallah na je gidan 'yan uwanmu, kowane gida na je.
Ka je gidan 'yan uwan? Ka ji daɗi da sallan nan?
Eh.
To me za ka ce ga baba da mama da yaya da kowa da kowa?
Da mamana da kowa da kowa.
Eh. Kana gaishe su?
Eh.
Eh?
Ina gaishe su.
Sunana Injiniya Abubakar Ahmed Abubakar.
To yanzu ga shi yadda ake gudanar da wannan hidima ta bikin babbar sallah, ya ka gudanar da hutun sallar ka a wannan lokaci?
To alhamdulillah ala kulli halin, Mun gode Allah dai da ya nuna mana wannan lokaci na sallah, kuma ta cikin koshin lafiya, kuma mun yi ta babu dai wata matsala, alhamdulillah, babu wani damuwa.
To wane sako kake da shi da ga 'yan uwa da kuma al'ummar duniya musamman baki ɗaya?
To, sako shine dai a ci gaba da zama da mutane lafiya, sannan kuma lokacin sallah lokaci ne na ziyara, a yi ƙoƙari a yaɗa ziyara a al'umma, shine saƙon da zan faɗa.
Ba wani ko uwar gida ko 'ya'ya ko kuma 'yan uwa waɗanda suke a waɗansu ƙasashen, kasancewar dai ana kallon mu a ko'ina a faɗin duniya misali?
Eh, akwai 'yan uwa da abokan arziki wanda suke ƙasashen duniya, akwai wanda suke kamar a Ingila, suna can na sa can suka yi sallah, akwai wanda sun tafi Saudiya can suka yi sallah, akwai kuma wanda ma dai suna nan duk dai mun haɗu da su an yi sallah lafiya. Ina musu fatan an yi sallah lafiya kuma Allah ya maimaita mana.
Sunana Bashir Shehu Muhammad.
To ya aka gudanar da hidindimun sallah, musamman wannan sallah babba a wannan lokaci?
Wallahi sai godiya, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Mun yi ta cikin ƙoshin lafiya da aminci.
To wane saƙo ake da shi ga al'umma na duniya baki ɗaya?
Saƙona ga al'ummar duniya, gaskiya ya kamata mu haɗa kai tsakaninmu na 'yan uwanmu musulmi gaba ɗaya da kuma tausayawa juna da taimakekeniya tsakanin juna.
To shikenan, batun kuma ziyara fa, ban ganka ka zo da yara musamman waje na shaƙatawa, duk da lokacin sallah lokaci ne na ake cewa sallah mai bikin ɗaya rana ɗaya ko ɗaya rana.
Jiya na zo da 'yan uwa yara, na kwaso su na kawo su, sannan kuma yau kuma na ɗauko wata, ita ma ƙanwata ce, ta zo ta kawo mana ziyara, ba a nan take ba, a can Zamfara take. To sai ta kawo ziyara kuma sai na zo da ita, ita ma na kawo ta don ta ga gari, ta shaƙata muyi Don ta samu farin ciki.
A wannan lokaci na sallah. Eh? Ya sunanka?
Tijjani Habib.
Yaya ka gudanar da wannan sallah?
Lafiya.
Ka yi sallah lafiya?
Lafiya.
To da wa da wa za ka gaidar?
Dukanmu.
Sunana Zaraddini Aminu daga ƙaramar hukumar Bunkure. Muka zo yawon sallah dai haka Allah ya kawo mu zuwa gurin facin nan, mun zo mu kallon ɗan wasa. Kuma fatan haka ma muna gaida jama'ar Bunkure, fatan an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Mun ji daɗi, sallah ta yi kyau, wasa an yi shi cikin kwanciyar hankali da jin daɗi da walwala sosai mun yi shi.
Sunana Bilkisu Bala Shitu.
To ya aka gudanar da bikin sallah, musamman wannan sallah ta babba?
Alhamdulillah, sallah ta zo yanda ake son ta kuma Allah ya maimaita mana.
To batun ziyara, zumunci da aka ce an taɓa.
Alhamdulillah, mun yi zumunci, mun yi ziyara, Allah ya ƙara maimaita mana.
To wane sako ake da shi ga al'umma na duniya baki ɗaya?
Ina musu fatan alkhairi, Ubangiji kuma Allah ya ƙara nuna mana.
A sunana Muhammad Shawwal Bunkure.
To ga ka a cikin birnin Kano a waje dandazo da mutane suke zuwa don shaƙatawa. Ya ka gudanar da hidindimun sallar ka ko hutun sallar ka a wannan sallah babba?
Gaskiya ne na gudanar da shi yadda ya kamata, na ji daɗi sosai. Na zo na sai abin da nake so, na yi hidima, na yi komai, na sai tsaraba, na yi komai da komai, na ji Gaskiya ne ziyara mun je mun gudanar da ita, ita ma na ji daɗi, an haɗa yan uwa, an sada zumunci, an yi komai da komai.
Batun ziyara fa? To wane sako kake da shi ga al'umma baki ɗaya?
Gaskiya ne ina fatan Allah ya fidda mu daga damunan nan lafiya, sannan Allah ya sa an yi sallah lafiya a gama lafiya.
So da farko dai ina fara yi wa Allah godiya da ya sa na gani, shine babban abin. Na gudanar da cikin hutu ko kuma menene bukukuwan sallah na cikin walwala da jin daɗi, duk da dai menene ana mata take da sallar next level kamar yadda wasu suke faɗe. To amma dai masha Allahu, alhamdulillahi, na gudanar da sallah ta cikin walwala da jin daɗi, kuma na zo gurin nan ne kamar yadda ka faɗa domin samun nishaɗi. Is kaman amusement haka, ka gane, tunda dai nan malls ne, guri ne da zaka shiga kai siyayya, kuma menene akwai abubuwa na ɗan more rayuwa da shauransu.
To wane sako ake da shi ga al'umma na duniya baki ɗaya?
To da farko dai ina yi wa al'umma barka da sallah. Na biyu kuma shine ni dai saƙona musamman shine a wannan yanayi da muke ciki, kwanciyar hankali da zaman lafiya. Domin menene, idan ba zaman lafiya, ita kanta wannan sallar yanayin yadda nake Faɗan cewa na gudanar da ita cikin nishaɗi da jin daɗi. Idan da ba kwanciyar hankali ba zan gudanar da ita ba. Mu maintaining ɗin peace, mu zauna lafiya da 'yan uwanmu. Ta ƙarƙashin hakan ne insha Allahu mu matasa, kamar yadda na gani mujallar Matashiya wannan ita TV ɗin, ta ƙarƙashin zaman lafiya da kwanciyar hankali mu kanmu matasa za mu yi achieving, tunda dai duk kusan ƙasashen da suka ci gaba ake kallon su a mataki menene na su ne first class a duniya, da kwanciyar hankalin nan da wannan zaman lafiyan suka ci gaba, babu wani tashe-tashen hankula, babu shauran wasu abubuwa.
Sunana Ummi Bala Shitu.
To daga ina kenan?
Daga Ringim Local Government, Jigawa State.
To ya aka gudanar da bukukuwan sallah a wannan lokaci?
Alhamdulillah, bikin sallah an gudanar da shi lafiya, kuma an yi sallah lafiya, an gama lafiya, gashi har mun taho ziyara ma daga state ɗinmu zuwa Kano.
To wani sako ake da shi ga al'umma na duniya baki ɗaya?
Ina yi wa kowa, dukkanin musulmi, fatan alkhairi, kuma ina yi musu barka da sallah, ina gaida yan uwa da abokan arziki.
Sunana Ibrahim Abdullahi.
To Malam Ibrahim, ya aka gudanar da hutun bukukuwan sallah a wannan lokaci?
A hutun sallah alhamdulillahi ya kan kama kamar yadda ya gudana, domin yau ma aka yi hawan Ɗorayi. Daga gurin muka taho yanzu haka muka zo nan Shoprite. Kuma Shoprite gashi nan ya cika, har shiga ma ana tunanin sai ka sai wani abu da suke cewa boca kafin ka samu ka shiga. So alhamdulillahi, sallah alhamdulillahi, sai dai godiya.
To wane sako ake za a isar ga al'umma na duniya baki ɗaya?
Eh, muna wa al'umma musulmi na duniya baki ɗaya barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita, kuma Allah ya ji kan magabata. Allah ka sada mu da alkhairin da suke cikin wannan wata.
Sunana Aisha.
To yaya kika gudanar da bukukuwan sallah musamman a wannan lokaci?
Bukukunan sallah alhamdulillah an gudanar da su daidai misali.
To wane irin farin ciki zaki nuna wa masu kallon mu musamman a wannan lokaci na da ake ta fama da shagulgulan sallah?
To gaskiya dai zumunci yana da amfani, saboda lokacin sallah ne za ka yi zumunci da 'yan uwanka waɗanda ka daɗe baka gansu ma, duk ka gansu a lokacin sallah. Shi yasa kawai nake farin ciki.
Ki ce kawai baki zumunci ba sai da sallah.
No, ba haka ba.
Ba kiya yi to sai da sallah.
No, ba haka ba ne ba, ina yi, kawai dai akwai abubuwa suna yin yawa, ko makaranta ko wasu harkokin dai da ba za ka haɗu da 'yan uwanka sosai ba, amma da sallah kaga komai ana hutu, za ku haɗu.
To menene saƙonki ga al'umma baki ɗaya?
Saƙona ga al'umma baki ɗaya shine mu riƙe zumunci sosai, saboda yana da matuƙar amfani. Wani lokacin 'yan uwanka ma da baka san su sosai ba, sai da sallah zaka ga suna zuwa gidanku. Sai ka zama maybe kuna school ɗaya baka san su ba, amma da sallah sai ka ga sun zo.
Kamar dai ke ɗin nan ba kiya zumunci sai da sallah.
To ni dai ban ce ba.
Shamsiya Mahmud.
To ya aka yi hutun sallah yanzu?
Lafiya ƙalau.
Kin yi ziyara?
Eh.
Yau a koma makaranta?
Eh. A'a.
A'a kuma? Ya a'a? Ba ki gama ziyarar sallah ba ko?
Eh.
Sai yaushe?
Sai sati ɗaya.
To me za ki ce ga baba da mama da yaya da kowa da kowa?
An gode.
Eh?
An gode.
Kina gaishe su?
Eh.
An ci nama dai kaɗan ko?
Eh.
Allah ya maimaita mana wannan shekara. Allah ya sa mu ƙara yin ta kamar haka cikin kwanciyar hankali.
To wane saƙo ake da shi ga al'umma na duniya baki ɗaya?
Muna so wani saƙo da za mu tura ga al'ummar mu, to kowa ya kasance cikin kwanciyar hankali da kuma farin ciki a koda yaushe, banda hayaniya tsakanin juna, domin shine kwanciyar hankalin kowa kuma shine farin cikin kowa ko da yaushe.
Alhamdulillah, an gudanar da bukukuwan sallah cikin kwanciyar hankali da lumana da sauransu, kuma muna fatan Allah ya maimaita mana irin wannan rana.
To daga ina kenan haka?
Ni na zo daga garin Kaduna ne.
To wane saƙo ake da shi ga al'ummar jihar Kano, Kaduna, Najeriya da ma duniya baki ɗaya?
Ok, to ina ma al'ummar Kano fatan alkhairi da sauran al'umma wanda suka zo ziyara da wanda ma suke garin, Allah ya kai su gida lafiya, wanda kuma suke garin Allah ya mai da su gidajensu lafiya.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wato shirin Ana Yi da Kai kenan. Kamar yadda muka alƙawarta muku cewar dama za mu kawo muku tattaunawa da mutane musamman a wannan lokaci na hidindimun sallah, inda muka ziyarci wurare daban-daban tare da tattaunawa mutane da mutane daban-daban, manya da yara, akan yadda suka gudanar da hidindimun sallar su da ma abubuwan da suka yi a wannan lokaci, har ma da saƙon gaisuwa da suka tuttura ga al'umma baki ɗaya. Kar da ku manta kuna tare da mujallar Matashiya, inda muke kawo muku shirin Ana Yi da Kai.
Shirin da muke tattauna da mutane akan al'amura da suka shafe su na yau da kullum da kuma wanda ya shafe su na wani lokaci, wanda dai ya shafi al'umman kai tsaye. A madadin al'ummar da muka tattauna da su baki ɗaya da wanda ya kula min da hoto wato Ahmad Haisan Buhari, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani sabon shirin na Ana Yi da Kai inda za mu tattauna ko kuma mu ɗauko wani batun tun da sallah ta wuce. Da fatan za a ci gaba da shagulgulan sallah lami lafiya. Wassalamu alaikum.
Makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro wato audio a turance.
Ko kuma na kallo wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya. Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.